Ga zai caka min wuƙa a ciki, sai na ihu na kauce, ya yanke ni a kafaɗa na. Zan gudu waje ina ihu a kamin ɗauki, ɓarawo sai ya sa ƙafa ya taɗe ni, muka faɗi dai muka kama kokuwa da shi, yana ƙoƙarin ya yanka wuyana.
Na yanke ta bisa umarnin malamina, abin da ya bani, saboda na kawo masa damuwa na.
To ba mu labari mani damuwa ne ka kai ma malaminka ne har kuma ya baka shawaran da za ka je ka yi mata wannan yankan.
Kar ka damu, amma akwai dokoki guda uku wanda idan ka yi su in Allah da ka samu wannan kuɗin. Na ce masa to shikenan, wani irin dokoki ne? Sai yake ce min na farko abin da zan yi, zan samu babbar mace matar aure dan yanka ta a jikinta, ina yanka ta in dai jini ya fita shikenan. Na biyu zan kawo maka awaki, zan kawo masa awaki guda biyu. Na uku zan kawo masa kaji guda bakwai. In dai na yi wannan magana ya riga da ya ƙare. Sai na same shi nake cewa malam gaskiya ni tsoro nake ji. Sai yake cewa to in dai kana jin tsoro dan maka addu'an da ko da ka yi wannan abu in ka yanka wannan matan babu abin da aka isa ama saboda na maka addu'a. Sai na ce masa to shikenan. Na tashi zan tafi sai nake ce masa malam ni fa bani da wuƙa. Sai yake cewa tunda baka da wuƙa bari in duba a cikin tarkacen cikin ɗakin shi akwai wuƙa. Sai ya ɗauko sai ya bani. Da ya bani wannan wuƙar sai yake cewa to ka wanke ta. Ina fita waje sai na wanke ta bayan ya mun addu'a kenan na fita. Sai na fita da wuƙan sai na je na wanke shi kenan sai na tafi. Sai na je na sami wannan matan sai na yanka ta. Daman akan dan je in sato awakin ne saboda bani da kuɗin saya. Dan saci awaki guda biyu, zan saci kaji guda bakwai in kawo mata sai mun aiki na.
To a ina ne za ka saci awaki?
A dai anguwa hakan nan, irin anguwannin mutane hakan nan in na gani zan iya sata in kawo.
So in na fahimci.
Eh, abin da ya faru a wannan lokacin da aka kama ni, 'yan anguwa da suna ta duka na buɗan baki na sai nake ce musu ai mijin matan ne ya turo ni akan domin in kashe ta, yanda muka yi kenan da 'yan anguwan. Bayan an kai ni station na kwana.
Kuma wuƙa ni ban bashi wuƙa ba, wannan ya min sharri ne, kuma na bashi Allah na kuma na bashi Allah ya isa, Allah ya saka mini.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Ko shakka babu, idan mutum na cikin wannan duniya ba zai gaji ganin abubuwan ban mamaki ba, ban haushi, ban takaici, wani lokaci abubuwan ma har da tur da Allah wadai, wanda wannan yaro matashi ɗan kimanin shekara 18 asirinsa ya tonu ne a lokacin da ya shiga gidan wata baiwar Allah inda ya kama yankanta da wuƙa sharɓeɓiya a domin ya cika buri ne na rayuwa. A lokacin rundunar 'yan sandar jihar Adamawa ta kama shi, ya yi bayani dalla-dalla akan dalilin da yasa yake yankan wannan baiwar Allah, ma'ana wani bokansa ne kamar yadda kira shi malaminsa ya turo shi domin ya yanke ta domin ya samu kuɗin da zai ci gaba da sha'ani ne har ƙarshen rayuwa ta yi. Kai tsaye an zanta da ita wannan mata inda ta yi bayani dalla-dalla yadda ta ga wannan matashi da kuma irin adadin aika-aikar da ya mata a jiki. Haka zalika shi ma an zanta da shi akan me ya jawo hankalinsa na yin wannan aika-aika, kuma ya yi aika-aikar yanzu kuma da ya yi wa ya sa shi, kuma me yake ji a halin yanzu. Shi kan shi wanda ya bayyana cewa shi ya sa shi wannan aika-aikar an zanta da shi kuma ya bayyana matsaya ta akan wannan aika-aikar da wannan yaro kuma ko in ce wannan matashi wanda yake a matsayin tsohon ɗalibinsa ya yi kuma ya ce shi ya sa shi. Ga dai cikakkiyar zantawa da an kai da shi lokacin da shiga a hukumar 'yan sandar a jihar Adamawa.
Matashin dai ya ce shi ne wannan fatawar da malamin shi ya bashi na yankar matar aure da wuƙa, sannan ya kawo awaki guda biyu da kuma kaji bakwai da nufin samun rufin asiri wadda har zai sa ya yi bankwana da talauci. Da yake dai yankar matar aure shi ne mafi sauƙi a gare shi, haka kuwa ya fara da ita bayan ya dira gidanta, ya yi mata yanka fiye da 10 a jiki. Matashin ya ko bayyana wannan kalamai ne a lokacin da suke tattaunawa da jami'in da ke hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa, wato SP Suleiman Yahaya Nguroje.
Ranar 2 ga wata misalin ƙarfe 4 wannan yaro mai baƙin kayan ya shigo gidana. Ya shiga, ni kuma ina shiga ɗaki sai na ga mutum ya wulga ta gilas. To na bar wayana a waje sai na fito da sauri, na tsamman ya ɗauki wayana ne. Ina fitowa ashe ya laɓe a jikin ƙofa, kawai sai na ga zai caka min wuƙa a ciki, sai na ihu na kauce, ya yanke ni a kafaɗa na. Zan gudu waje ina ihu a kamin ɗauki, ɓarawo sai ya sa ƙafa ya taɗe ni, muka faɗi dai muka kama kokuwa da shi, yana ƙoƙarin ya yanka wuyana. Ina ta ihu a taimake ni jama'a, ɓarawo na riƙe wuƙa.
Yanzu dai a taƙaice a wuri nawa ne ya yanke ki da wuƙa?
A ɗinkin da jiya dai muka koma dressing aka duba ɗinki 11 ne aka mini.
Ciki 11.
Eh.
To menene sunanka?
Sunana Abdulbasi Abdulaziz.
Shekarunka nawa?
18.
A ina kake da zama?
Ina zaune a Wuro Jaɓɓe.
Kwatanta mana gidan ku a Wuro Jaɓɓe.
Wuro Jaɓɓe, layin Al'amin.
Na?
Layin Al'amin.
To wani gida ya za mu yi mu gane idan har mutum yana son ya je gidan inda kake zama?
Daga in ka bi layin Al'amin, idan ka miƙe akwai wani gida mai jan fenti, gidan sama ne. In ka yanke kwana akwai wani Islamiyya. To daga nan, nan ne da unguwan dai da nake. Dan ni ma kaina ba zan iya cewa ga dai gidan ba, amma kawai a nan ne unguwan da babana yake.
Gidan waye kake?
Gaskiya ban san sunan mai gidan ba saboda gidan haya ne.
Baka sunan, to waye babanka?
Abdulaziz.
To kuna tare ne ko kuma kai?
Eh, muna tare.
Me sana'arsa?
Eh, sana'arsa yana jan keke nape ne.
To kai fa menene sana'arka?
Ni yaron mota ne.
Wani mota kake bi?
Homa Bus.
Zuwa ina?
Zuwa muna lodi direct Lagos daga tashan Ɗan Fillo a Jalingo.
Ok, waye ne mai gidanka a tuƙi?
Babangida Abto.
Babangida Acto?
Mm.
To yanzu ga ka hannun jami'an 'yan sanda, ba mu labari mana, me ka aikata?
Eh, na je na samu wannan mata, na shiga cikin gidanta, na yanke ta bisa umarnin malamina abin da ya bani saboda na kawo masa damuwa na.
To ba mu labari wani damuwa ne ka kai ma malaminka ne har kuma ya baka shawaran da za ka je ka yi mata wannan yankan da ka yi mata.
Na je ni na same shi ranar Lahadi da yamma. Da na same shi sai na shiga gidan. Ina shiga sai na yi sallama sai suka amsa, sai na fara gaida matansa. Bayan na gaida matansa sai nake tambaya malam yana nan, sai ake ce min eh yana nan. Sai na kalle shi a cikin ɗakin shi, ɗayan ɗakin yana jan carbi. Sai na same shi na ce malam ina wuni, lafiya ƙalau, na zo wajenka ne. Sai yake cewa meye ne ya kawo ka? Kana gari? Na ce masa a'a ina gari wallahi, kawai mun yi accident ne dai na dawo gida kwana 2 da ba abin da nake yi. Sai yake cewa malam ga abin da ya kawo ni saboda yanayin halin rayuwa, kwana 4 sai muyi ba mu ɗora abinci a cikin gidanmu ba. Ina buƙatan kuɗi wanda za mu rufa kanmu asiri a kuma sauran ƙannena. Sai yake cewa to in dai wannan shine damuwanka kar ka damu, amma akwai dokoki guda uku wanda idan ka yi su in Allah ya yarda ka samu wannan kuɗin. Na ce masa to shikenan, wane irin dokoki ne? Sai yake ce min na farko abin da zan yi, zan samu babbar mace matar aure dan yanka ta a jikinta. Ina yanka ta in dai jini ya fita shikenan. Na biyu zan kawo maka awaki, zan kawo masa awaki guda biyu. Na uku zan kawo masa kaji guda bakwai. In dai na yi wannan magana ya riga da ya ƙare. Sai na same shi nake cewa malam gaskiya ni tsoro nake ji. Sai yake cewa to in dai kana jin tsoro dan maka addu'an da ko da ka yi wannan abun ka yanka wannan matan babu abun da aka isa a ma saboda na maka addu'a. Sai na ce masa to shikenan. Na tashi zan tafi sai nake ce masa malam ni fa bani da wuƙa. Sai yake cewa tunda baka da wuƙa bari in duba a cikin tarkacen cikin ɗakin shi akwai wuƙa. Sai ya ɗauko sai ya bani. Da ya bani wannan wuƙar sai yake cewa to ka wanke ta. Ina fita waje sai na wanke ta bayan ya mun addu'a kenan na fita. Sai na fita da wuƙan sai na je na wanke shi kenan sai na tafi. Sai na je na sami wannan matan sai na yanka ta.
To ai abubuwa guda uku kace ya yi kuma kace guda ɗaya ne yanzu ka aikata.
Eh, na yi guda ɗaya. Su kaga saura akuya guda biyu da kaji guda bakwai.
To yanzu ina wuƙan ɗin da ka je ka yi amfani da shi?
Ga nunan wuƙan a nan.
To ba mu labari kuma yanzu tunda ka samu wannan kayan keta jini ya zuba kamar yadda ka ce.
Eh.
To ina awaki guda biyu da kuma kaji guda bakwai ne?
To shine a cikin abubuwa guda ukun da ya bani, na farkon ne da ne aka kama ni.
To dama kana kai ina ne za ka samu awakin inda ba kama ka ba?
Daman akan dan je in sato awakin ne saboda bani da kuɗin saya. Dan saci awaki guda biyu, zan saci kaji guda bakwai in kawo masa sai mun aiki na.
To ina ne za ka saci awakin?
A dai anguwa hakan nan, irin unguwannin mutane hakan nan in na gani zan iya sata in kawo.
So in na fahimce ka dai dama aikin da kake kenan.
A'a.
To kai baka tunanin kai kace baka bai ba ɗora abinci a gidanku shi yasa ka je yanzu kuma ya ce ka je ka nemi abubuwa guda uku. Baka tunanin ba ka iya samo wannan abin sai ka gaya mai ai abinci kake nema ba ƙara ma arziki za ka yi mai?
Eh, abin da ya sa ya faɗa min wannan maganar saboda na ji an ce malamai idan kana zuwa wajen su akwai irin kana neman asiri hakan nan ko wani abu dai na biyan buƙata dai malamai haka da bokaye suna yi. To a cikin ƙwaƙwalwa sai na yi nazarin cewa ina da malami wanda ya koyar da ni, in na je ni dai ba zai yi min ba. To na tashi da na je ni wajen shi da ya faɗa mun shine ya ce ga abubuwan da zan kawo guda uku.
To amma akwai a yayin gudanar da bincike lokacin da jami'an 'yan sanda sun kama ka na farko kuma ka yi akwai bayanin da ka yi wanda kuma saɓanin wannan, ya za ka faɗa yanzu?
Eh, abin da ya faru a wannan lokacin da aka kama ni, 'yan anguwa da suna ta duka na Buɗan bakina sai nake ce musu ai mijin matan ne ya turo ni akan domin in kashe ta, yanda muka yi kenan da 'yan anguwan. Bayan an kai ni station na kwana.
To yanzu idan har dai ka ce dama mijin matan ne ta sa ka ka aikata, yanzu kuma ka zo ka ce malamin ka, baka tunanin watakila mutane za su ba su yadda da bayanin ka ba, tunda akwai al'amarin din na maganan ya zo bibbiyu?
A lokacin har ga Allah ofisa na daku ne sosai, na gagara gane inda hankali na yake. Sai nake cewa lokacin mutane bakin su yayi yawa, suke cewa waye ne turo ka, waye ne turo ka? Kawai sai buɗan baki na sai nake cewa mijinta ne ya turo ni. Shikenan sai mutane suka hau cewa mijinta, mijinta, mijinta. To daga wannan lokacin ne sai 'yan sanda suka zo suka kama ni, suka tafi da ni station. To daga station ne washe gari da safe da na dawo hankalin kaina sai nake cewa ni fa wallahi ba mijin bane ya sa ni, a nema min yafiyansa saboda na mai sharri, ba mijinsa bane.
To, yallaɓai, menene sunanka?
Sunana Muhammad Bashir.
Na?
Muhammad Bashir.
Shekarunka nawa?
Shekaruna 45 a taƙaice.
To, a ina kake da zama?
Ina unguwar Mai Rawani.
Kwatanta mana inda kake zama a unguwar Mai Rawani.
Eh, unguwar Mai Rawani ni ba inda nake zama, cikin gida nake zama.
Gidan waye?
Gidana ne na kaina.
To, kwatanta mana gidan.
Yawwa, akwai layin masallacin Juma'a, idan an zo an biyo akwai inda ake yin ciko an sa duwatsu. Yawwa, an sa duwatsu a ta wajen ɗin.
So yanzu idan muna bi kawai duk layin da muka ga an yi ciko an sa
Babu, in an biyo layin masallacin Juma'a dai an biyo an yi gabar kafin a kawo da tsamiya, to a nan gidan nawa yake.
To, idan muna so mu gane gidan waye ne in za mu tambaya, ya za mu yi, wani tambaya?
Eh. Idan ka zo masallacin Juma'a ma, ka zo ka tambaya, ka ce kana tambayan Malam Haruna.
Okay.
Ka gane ko? Ka ce Malam Haruna ɗan agaji, ka ce ina ne gidan Malam Bashir.
To, me dangantakanka da wannan yaro?
Ni wannan yaro na taɓa karantar da shi, amma rabuwa da shi ya kai kusan shekara 10 ma ni.
To, yaushe ne kuka haɗu?
Yawwa, ya zo ranar Lahadi da ta wuce, ya kusan kwana ko 9 ne ma ko 10. To ya zo ya same ni, ya sallama. Yawwa, da ya sallama shi ne ya ce, "Malam yana nan?" Aka ce yana nan. Shi ne sai ya shigo same ni kaɗai a ɗaki. Da ya same ni, iyalina su kuma suna cikin ɗakin su da ita da 'ya'yanta. Tana can tana girka abincinta. To shi ne sai da ya zo shi ya same ni, na ce, "Me ya kawo ka?" Ya ce ya zo gaishe ni ne. Sai ce, "To gaskiya ga yanzu yamma ta yi. Yawwa, kai ƙoƙari ka koma gida." Dan lokacin same ni ma 6 saura kwata ne ya same ni. Ya ce, "To kai ƙoƙari ka koma gida." Yawwa. Shi ne da ya koma gida washe gari Litinin, shi ne sai ya je wannan abin wanda ya faɗa. Sai ya zo ya ce wai ni na aike shi, ni kuma wallahi tallahi ban saka shi ba. Kuma wuƙa ni ban bashi wuƙa ba, wanda ya min sharri ne, kuma na bashi da Allah, kuma na bashi Allah ya isa, Allah ya saka mini.
So a taƙaice dai kenan ka yadda kai ka koya mishi, ka yi mai kara, ka yi mishi addu'a.
Eh, ni addu'a da na masa ba wai dan akan wannan buƙatar tasa ba. Ni akan na mashi ina matsayin malami na ne, akan mu rabu lafiya da shi ya tafi ya bani wajena. Shi ne kawai na mashi addu'a, amma ba wai akan magana
Amma ya gaya maka abinci yake nema, gidansu ba ɗora abinci kwana biyu?
Wannan duk magana ce shi kawai.
Ah, okay. Bai gaya maka kuma yana neman ka taya shi da addu'a na neman alheri, samun kuɗi?
A'a, wannan duk ƙarya yake mini.
To amma idan kana son al'umma su fahimci wannan al'amari,
Na'am.
menene abin da ka koya a wannan bayaninsa da ya faɗa?
Gaskiya ni kan wannan abin na fahimta a maganarsa ba, wannan kawai ya tsara ne don ya ƙwaci kanshi akan ya min sharri na matsayin malamin shi, ni kuma na bashi Allah, na bashi da Allah, na bashi Allah ya isa, Allah ya saka mini ranar gobe.
To yanzu wani shawara watakila idan har al'umma sun ji wannan bayanin da ya faɗa, sannan sun ji naka, sannan suna son su fahimci al'amarin, wani bayani ne za ka yi ma al'umma?
Ni bayan zan wa al'umma, wannan al'amari Allah kawo ƙaddara. Ka ji ko? Ya faru. Iyakacin ce su taya ni da addu'a ne wannan al'amari Allah ya sauwaƙe shi. Yawwa, amma ni ba daga wurina bane, wannan abin daga Allah ne, Allah ƙaddara. Yawwa, shine.
To, kamar dai yadda kuka ji wannan tattaunawa, kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa ya ba da umarni a ci gaba da gudanar da bincike, sannan a tattara hujjoji. Bayan an kammala bincike, za mu gurfanar da wanda muka samu da laifi gaban shari'a. Za mu ci gaba da ba da shawarwari irin na al'umma da kowa ya ɗauki matsaya na ganin idan har ya fuskanci wani ƙalubale irin na rayuwa, to su gaggauta gaya ma jami'an tsaro, domin a shirye muke mu kawo ɗauki na kare mutuncin mutane, rayukan mutane da kuma dukiyoyin al'umma.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, Sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.